Rahmanir Rahim. Mata na kashi na 39. Babu abin da za su yi miki, kuma ai baki da laifi. Kin san wannan condition ɗin ba zai yiwu a ɓoye musu ba, dole su sani, especially his father. In fact ma US za mu je, kuma kin ce a can yake aiki, right? Kai kawai ta gyaɗa alamar e. Kwanan zaune suka yi daga shi har ita. Washe gari da safe da ƙyar ta yadda suka koma gida. Ta yi wanka, ko ruwan tea ta ƙi sha. Idanunta duk sun kumbura saboda kuka. Bai sanar wa kowa a gidansu ba, banda Hajiya Babba da Umar da ya san su Ummi sun shiga hidimar saukan Maryam. A nan gidan su Umar suka tarar da su har da Hafsa, sannan suka wuce asibitin. Hajiya Babba da Hafsa sai kwantar mata da hankali suke yi. Amma ne ya kai shi scanning ɗin, sai kusan 1 PM suka dawo. An jima da yamma zai koma ya karɓi result ɗin. A nan asibitin Hajiya Babba ta zauna tare da Zara da sam hankalinta baya jikinta. Su Umar kuma suka wuce gida. Tun rana da Ammar ya bar ɗin bai dawo ba sai bayan isha'i. A yadda result ɗin ya nuna, akwai brain bleed hemorrhage, intracranial hemorrhage, bleeding between the brain tissue and skull. Kuma zai iya causing brain damage and be life threatening. To dai akwai possibility na warkewa, amma dole za a samu complication daga baya. Kuma is an emergency case da ya kamata a yi aiki da wuri. Ba Zara ba, har Ammar hankalinsa ya yi mugun tashi duba da yanayin ƙanƙantar yaron. Kuka kuwa babu irin wanda Zara ba ta yi ba, dan ta fitar da rai ga Haidar, ta san mutuwa zai yi. Rike ta Ammar yayi yana ƙoƙarin zaunar da ita, amma ta ki zaman. Ƙyale ta Ammaru, dole ta ji ba daɗi. Ai ɗan fari ne, ya kamata kuma ka sanar da danginta ko da kuma uban yaron. Eh, na sanar da su, inarta ce dai ban faɗawa ba saboda jibi za ta tafi Saudiya. Ƙanwar mahaifiyarta kuma insha Allah gobe za ta iso. Shi kuma mahaifin yaron na ce sai mun je can ƙasar wajen sai a sanar masa, sun da dama a can ɗin yake da zama. Shikenan, to yaushe za ku tafi? Cewa Hajiya Babba, gobe nake so mu tafi saboda ana buƙatar yin aikin cikin gaggawa. Na san ba mu yi wani shiri ba, amma insha Allah zan biya urgent flight, Allah zai hore. Yanzu ma zan je can ɗin, kafin gobe zan yi contacting ɗin likitan da za mu gani a can ɗin, Dr. Aminatu. Ayya, to Allah ya kai mu ya ba da nasara. Dama can ka san likitan ne? Hajiya Babba ta kuma faɗa tana kallon sa. A'a, Dr. Sadiq ne ya haɗa ni da ita, ta ƙware sosai a fannin. Yar Sudan ce, amma a ƙasar ta yi karatu kuma take musu aiki. To Allah Ubangiji ya ba da nasara. Da amin ya amsa yana kallon Zara. Bai daɗe ba a ward ɗin ya fita, amma bai dawo asibitin ba sai 12 a.m. Gobe da safe zai koma airport ɗin ya kammala komai. Yana so ko zuwa dare ne jirgin su ya tashi zuwa United States of America. Yadda Zara ta ga rana haka ta ga dare, amma was very supportive. Ko da wasa bai bar gefenta ba har wayewar gari. Kafin 8 a.m. Hafsat da Umar suka zo. Hakan ya sa Ammar da Umar barin asibitin don zuwa airport. Daga nan kuma Umar ya sauke shi a gidansu. Ya sanar da su ma halin da ake ciki. Duk da ya san bayanan Farfesa Bilkisu ta sanar da su halin da ake ciki. Tunda ya sanar da ita ɗin yayi zaton za ta zo, amma ta nuna ba ta da lafiya. Sai 3 sannan suka bar airport ɗin. Komai kuma ya yi ready. Gidansa Umar ya fara kai shi. A cikin mota Umar ya zauna, Ammar kuma ya sauka ya shiga ciki. Bilkisu na zaune a main falo tana shan lemon fata, ga TV na aiki. Kallo ɗaya ya yi mata wuce ɗakinsa. Bai ɗau lokaci ba ya fito ya shiga na Zara. Kayan ta ya ɗiba cikin akwati ya haɗa da na Haidar. Sannan ya ɗebi nashi duk ya zuba cikin trolley. Duk abin da ya san za ta buƙata sai da ya ɗibar mata. Duk da bai yi wani lodi ba, takardar hutun da ya ɗauka a asibiti ya saka a ciki, sannan ya fito yana kallon ta da kyau ya ce, "Insha Allah by 6 p.m. za mu wuce US saboda za a yi wa Haidar aiki. Za ki iya komawa gidanku ko wajen mami har mu dawo." Da sauƙi ta miƙe tana kallon sa, bakin ta har rawa yake. Dan magana na cin ta. Tab, America, ai wallahi ba zan yadda ba, sai dai a tafi da ni. Kai ne ubansa da zaka dinga ɗawainiya da shi haka? Kin ga bana son rashin hankali. Na dai faɗa miki. Daga haka ya ja trolley ya barta a wajen. Tana jin wani baƙin ciki mara misaltuwa. Ko da suka isa gidan su Ammar, Umar bai shiga ba, nan ma a ƙofar gida yayi fakin. Mami na zaune tana raba memo ɗin sauka da suka yi ragowa saboda a samu rabawa waɗanda suke zuwa. Allah ya sanya alkhairi. Kansa a ƙasa ya ƙara so gaisa suka yi, sannan ya ɗora da faɗin, "Na so mu yi magana tun shekaran jiya amma ban samu zama ba. Har da ne ya samu head injury kuma yana buƙatar surgery cikin gaggawa. Insha Allah by 6 p.m. za mu tafi US ne da Zara da kuma yaron." Eh, Albikisu ta sanar da ni cewa yaron ba lafiya. Ashe abin har ya kai haka. To Allah ya kiyaye hanya ya kuma bashi lafiya. Kallon ta ya tsaya jin yadda ta yi maganar very soft. Bai taɓa tunanin abin zai zo da sauƙi haka ba. Numfashi ya sauke yana matsowa kusa da ita ta ce, "I know you are soft hearted mom. Kawai ana ƙoƙarin ganin an sauya ki ne. Please don't change." Banza ta masa tana haɗa kan aikinta. "Bye mom," ya faɗa yana miƙewa. To Allah ya tsare. Da amin ya amsa sannan ya fita. Asibiti suka koma, Zara ce kawai a gaban gadon. Haidar ta kafe shi da idanu. Kafarta kamar Kafaɗarta Ammar ya shafa very slowly yana faɗin, "Ba za ki daina kuka ba?" Sababbin hawaye ne suka zubo mata, tana juyowa ta kalle shi. Ya sa ya saka ya share mata su yana girgiza mata kai. Ya ce, "In dai ba za ki daina kuka ba zan yi fushi. Kukan fa ba shi da amfani. Addu'a kawai za ki yi masa." Kai ta gyaɗa tana mai da dubanta kan Haidar da ke kwance yana numfashi tare da taimakon oxygen. Hajiya Babba ce ta shigo bakinta ɗauke da sallama. Amma ne ya amsa yana faɗin, "Ina kika je ne?" "Dr. Sadiq ne ya kira ni ya ce gida zai wuce, ya bani wannan takardar, ya ce idan ka zo na baka. Ita za ka nuna idan ka je can ɗin." Karɓar takardar hannunta yana faɗin, "Shikenan, mu je can gida na sauke ki tun da yamma ta yi." "A'a, ai ba a bar Zara ita ɗaya ba. Na ɗauka ma ƙanwar mamanta ai da safe ka ce za ta zo ko?" "Eh, mun yi waya ɗazu. Za ta same mu a can US ɗin, shi yasa bata zo ba." Kai Hajiya Babba ta gyaɗa tana neman waje ta zauna. Shi ma amma zama yayi kusa da Zara yana haɗa hannayensu waje ɗaya. "Kun fara exam ko?" Ya faɗa ba tare da ya kalle ta ba. "Eh, zan yi repeating ɗin semester," ta faɗa tana goge hawayenta ɗayan hannun. "Ba za ki yi repeating ɗin komai ba insha Allah. Zan saka a je a yi reporting kuma zan tura evidence a nuna musu. Na san insha Allah za su bari ki yi daga baya." Bata ce komai ba sai kai kawai ta gyaɗa tana kallon ɗanta cike da tausayi. A airport 5:50 PM ta yi musu, sai 6 PM da 'yan mintuna sannan jirgin su ya ɗaga zuwa ƙasar America. Tunda suka sauka Zara ke jin faɗuwar gaba da amai da ta yi saboda rashin sabon hawa jirgi. Can ya tsarar musu zuwa hotel mafi kusa, one room ya yi booking. Da ƙyar Zara ta iya yin wanka ta ɗan tsakura abinci. Cikin ƙanƙanin lokaci suka shirya, ko wuta ba su yi ba suka ɗauki hanyar asibiti. Asibiti ne mai kyau da tsari sosai. Reception suka je tare da tambayar idan Dr. Amina ta shigo. Kallon Ammar matar ta yi kafin ta ce, "Me ya faru?" "Muna da appointment da ita, za ki iya kiranta." Cikin harshen Turanci suke magana. Da okay matar ta amsa sannan ta yi dialing wasu lambobi, jin kaɗan ya ji ta ce, "Okay." Ajiye telefon ɗin ta yi tana kallon sa Ammar ta ce, "Second floor za ku hau, office na biyu, za ku ga sunanta a jiki." Godiya Ammar ya yi mata sannan ya riƙe hannun Zara suka nufi lifta. Knocking ɗin ƙofar Ammar yana jiran a bashi izinin shigowa. Buɗe ƙofar aka yi, wata baturiya ce sanye da mini suit ta mata hanya ta ba su suka shigo tare da ba su wajen zama. Sannan ta shiga wata ƙofa. Bata daɗe ba ta da cikin mutunci ta ce da su su shiga. Sosai office ɗin yake da kyau da tsari. Tana zaune akan kujera, ta sha kyau cikin black light double button sai lab coat, kanta sanye da hula mai kyau. Kyakkyawa ce kan dan iya kyau ta kai. Idanunta ta sauke akan Ammar da Zara wadda ke riƙe da Haidar. Tashi tsaye tana sakin murmushi tace, "Tun jiya Dr. Sadiq ya sanar da ni isowar ku," ta faɗa cikin harshen Turanci a san ɗin America. "Godiya muke, ya aiki?" cewar Ammar. Da lafiya lau, ta amsa tana mai da dubanta kan Zara. Gaida ita Zara ta yi cikin girmamawa. Inda suke Dr. Amina ta ƙaraso tana karɓa Haidar ta ce, "Insha Allah gobe da safe za a shiga da shi surgery, amma condition ɗin nasa is not critical as I thought," ta faɗa tana observing ɗinsa da kyau. Zara na hawaye ta ce, "Don Allah likita, ba za a iya yi a yau ba?" Cikin son kwantar masa da hankali ta ce, "Ba damuwa, kin ji ko? Kin kwantar da hankalinki. Yanzu mu je a saka shi ƙarƙashin kulawar likitoci kafin gobe." Zara bata ce komai ba sai kallon Ammar da ta yi. Janyo ta yi jikinsa yana faɗin, "Sorry." Murmushi Dr. Amina ta yi tana kallon ta ce, "Wannan matar taka akwai shagwaba, amma dai auta ce ko?" Da eh kawai ya amsa yana kallon ta. Daga office ɗin ta fita bayan ta ɗauki stethoscope ta kai shi aka yi masa duk abin da ya dace. Cike-ciken da za a yi masa aiki gobe ta saka Ammar yayi, sannan ya biya sosai, kuɗin yayi tsada but he feel nothing, burin Haidar ya ji sauƙi. Zara ta dawo normal. Kasancewar ba a jinya ya saka su koma hotel ɗin da suka sauka da niyyar gobe za su dawo, cause by 7 a.m. za a shiga surgery ɗin. A gefen ta ya kwanta yana janyo ta jikinsa tare da shafa ɗin hannunta ba tare da ya ce komai ba. "Ummi bata kira ba?" ta faɗa cikin sanyin murya. "Ya, amma ina expecting kiranta a kowane lokaci." Numfashi ta sauke tana ƙara lamo a jikinta. "Ki kwantar da hankalinki, kin ji ko?" Muryarta na rawa ta fara faɗin, "Ba zan iya ba, ina ji a jikina kamar Haidar ba zai tashi ba." "Ke baki isa ki yanke hukunci ba, Allah shi ke da rayuwarsa kuma insha Allah zai tashi. Zai bashi lafiya. Ki dai yi masa addu'a kawai." Kafin Zara ta ce wani abu wayarsa ta fara vibrating. Kallon namba yayi na yan few seconds sannan ya ɗauka. Kafin ya kai ga yin magana suka ji muryar Mustapha very calm ya ce, "Me ya faru da Aliyu?" "Faduwa yayi wanda ya janyo ya bugu a ƙasa. So buguwar ta janyo zazzaɓi har da convulsion. Sannan ya samu brain bleeding. Gobe by 7 za a shiga da shi surgery." Ammar ya bashi bayani. "Ina Zara?" cewar Mustapha daga ɗayan side ɗin. "Tana jin ka," Ammar ya kuma amsa yana saka wayar a handsfree. "Garin yaya Haidar ya faɗi? A ina kika bar shi?" Kuka ta fashe da shi mai ƙarfi ba tare da ta iya amsa tambayoyin Mustapha ba. "Zara, please, ba kuka na ce ki min ba. Why will be so irresponsible? Har nawa Haidar yake da ba za ki iya duk wani activities ɗinki da shi ba? I guess kin bar shi akan gado ya faɗo ko? Kana tunanin asaranta za ta bar ɗanta ya faɗo? Kar ka manta ita ta ɗauki cikin shi for 9 months. Duk wata soyayya da kake wa Haidar ta biyo bayan wadda Zara take masa. Hold on, I'm talking to my sister, please stop interfering. Cewar Mustapha cikin zafi-zafi. Ok, iko zaka nuna min komai. Ina maka magana yadda zaka fahimta. Na ga kamar kana blaming ɗinta ne. Please ka bar ta ta ji da kanta. Ammar ya faɗa ransa a ɓaci. Kar ka faɗa mini maganar banza mana. Ba ni da right ɗin da zan tambaye ta me ya faru da yaro na? Me yake damun ka ne? Cewar Mustapha. You must be stupid. Your child is there fighting for his life. Kai kana nan a gun about something useless. Don't call me again. Zan tura maka address ɗin asibitin. Daga haka Ammar ya katsewar. Ita dai Zara ba ta su take ba, hankalinta da tunaninta duk yana wajen ɗanta. Wannan Mustapha yana da matsala. If you dare call me again. Kafa ba tare da ya ƙara zancen ba. Ko uffam Zara bata ce da shi ba, sai limshe idanunta da ta yi. Tana jin kanta na sarawa. Daren ranar ba wani baccin kirki ta yi ba, sai kusan asuba bacci ya sace ta, amma bai tashe ta ba har 6 a.m. tana ta bacci, sai kusan 7 ta tashi a firgice, riƙe ta Ammar yana cewa, "Me haka?" Jikinta ne ya sanyi, sai kuma ta sauke ajiyar zuciya, tana kallon sa ba tare da ta furta komai ba. "Tashi ki wanka ki samu ki ci abinci, sai mu tafi asibiti," ya faɗa yana kallon ta. Slowly ta tashi daga kan gadon ta nufi toilet, bata ɗauki lokaci ba ta fito, sai da ta yi sallah sannan ta saka doguwar riga. Komai bata shafa ba, da ƙyar da siɗin goshi ta ci abinci ɗan kaɗan. Dan da shi gwanda babu. Suka tafi zuwa asibitin. A time ɗin har an shiga da shi. A ƙofar wajen suka zauna, ko minti 10 ba su yi da zama ba sai ga Ummi, Daddy Mustapha tare da wata nurse. "Relative ɗinku ne su? Na yi escorting ɗinsu," cewar nurse ɗin tana kallon Ammar. Da yes Ammar ya amsa mata sannan ta bar wajen. Wajen Ummi Zara ta nufa tana tsiyayar hawaye. Hannunta Ummi ta riƙe tana faɗin, "Ba kuka zaki ba. Insha Allah zai warware." Kamar jira take aikuwa ta fashe da kuka mai ciwo. Kallonta kawai Mustapha yake. Wajen Ammar Daddy ya nufa yana miƙa masa hannu. Cikin mutunci suka gaisa. Daddy ya ɗora da faɗin, "Allah ya kiyaye gaba ya kuma bashi lafiya." Da amin Ammar ya amsa. Kafin su kuma cewa wani abu, dokta ya fito daga surgery room ɗin yana ƙoƙarin wuce su. Da sauri Ammar ya sha gaban sa yana faɗin, "Ya ake ciki?" "Zan kira Dr. Amina ne," ya faɗa yana kallon sa. "Dama ba ta ciki," cewar Ammar cike da mamaki. Dokta bai ce da shi komai bai wuce. Shi ma bayan sa ya bi. A ofis ɗin Dr. Amina suka yada zango. Tana tsaye jikin taga ta yi shiru. "Doctor, the child is convulsing. Doctor Logan is not around, you have to come," ya faɗa yana kallon ta. "No, I can't," ta faɗa ba tare da ta kalle shi ba. "Me kike nufi da you can't? Wannan ne aikin naki? Me kake so in yi? Akwai ƙwararrun likitoci akan yaron ku." Ita ma ta faɗa cikin faɗa tana kallon Ammar. "Let bygones mana, doctor. That child life is not on your hand, right? So why are you still blaming yourself? Please let go," doctor ɗin ya kuma faɗa yana kallon ta. "Dan Allah," cewar Ammar yana haɗe hannayensa alamar roƙo. Ita kanta ta so a yi aikin da ita, amma lokaci guda abin ya faru 2 years back har ya so ya yi ruining reputation na profession ɗinta. Ya dawo mata ita ta yi surgery ɗin and it is all her fault da yaron ya mutu. Wai tunanin ne kike? Cewar Ammar kamar zai dake ta. Bata ce komai ba ta kalli doctor ɗin da suka zo tare da Ammar. Ta ce, "Let go." Da sauri ya bata hanya, wannan karon har da Ammar aka shiga wajen. ECG ɗinsa ne ya fara ƙara, alamar babu wani contraction and relaxation. An gama surgery ɗin and it was successful, but impulse ya tsaya. Gumi ne ya fara ketowa Ammar, yana jin wani irin zufa ya rufe shi. Ƙoƙarin dawo masa da HB ɗinsa aka fara. Hankalin likitocin duk a tashi. An ɗau kusan 30 minutes amma babu wani ci gaba. Duk wani bincike da za a yi da zai tabbatar da mutum ya mutu likitocin sun yi, kuma hakan ya tabbatar da an rasa Haidar. A wajen Ammar ya zauna yana jin idanuwansa suna ƙoƙarin rufewa. Dr. Aminatu kuwa idanunta sun yi ja sosai. Kallon Haidar kawai take yi, haka kawai ta ji tana ƙaunar yaron. Ta yi treating patient da dama amma ta ji Haidar ɗin ya shiga zuciyarta. Hular kanta ta cire tana sake trying ko za a samu wani improvement, dan gani take kamar yaron bai mutu ba. Still babu wani improvement. Hannunsa ta riƙe ta fara murzawa. Hawaye masu zafi suka biyo kuncinta. Jikin yaron yayi ɗumi sosai. Ɗaya daga cikin doctor ɗin da suka yi aikin ne ya matso inda take ya ce, "Try this," ya faɗa yana pinching ɗin Haidar. Nan ma ko motsi Haidar bai yi ba. Ita ta fara fitowa daga surgery room ɗin ta wuce su Ummi. Daga yanayin fuskar ta Zara ta san yaron ta ya mutu. Kuka ta saki mai ƙarfi tana sulalewa a wajen. Sauran doctors ɗin duk suka fito, sai nurses biyu aka bari tare da Ammar. Gyara Haidar ɗin suka yi suka rufe shi sannan suka fito. Mustapha na ganin fitowar su ya nufe su tare da karɓar Haidar a hannunsa. Ɗaya daga cikin nurse ɗin. Ammar ne ya fito sosai, tsantsar tashin hankali ya bayyana a tare da shi, wanda ko Mustapha bai shiga wannan halin ba. "Doctor, mu je, akwai abin da zaka cike sannan mu baka gawan yaron ka tafi da shi." Kai kawai Ammar ya gyaɗa mata sannan ya bi bayanta. Buɗe shi Mustapha yana kallon yadda aka naɗe masa kai da gauze.
Wajen Ummi ya kawo shi, yana jin zuciyarsa na ciwo sosai. Haka Allah ya tsara, haƙuri za ku yi, Allah ya sa mai ceto ne. Zara da ta samu idanuwanta suka buɗe yanzu ta miƙe daga inda Ummi ta kwantar da ita. Tana karɓar Haidar a hannun Mustapha. Bai mutu ba wallahi, babu wanda ya isa ya ce ɗana ya mutu, ƙarya ake yi. Allah kuwa, ta faɗa tana juya kafafun Haidar, kansa ya kalli ƙasa. Da sauri Mustapha ya tare shi yana mata wani kallo ya ce, "Kin fara hauka ne?" Hannunsa ta ture da ƙarfi ta fara bubbuga kafan Haidar. "Ke me haka? He's dead already," cewar Mustapha yana karɓar ɗansa. "Wallahi ƙarya ne," ta faɗa da ƙarfi tana son ƙwace Haidar. Ummi ce ta riƙo ta amma ta daddage ta ƙwace kanta tana nufar Mustapha kamar wata zararriya ta raramo Haidar. "Zara, me haka ne? Baki yadda da ƙaddara ba kenan?" cewar Daddy yana kallon ta. "Na yadda wallahi, amma yaro na yana da rai. Wai su basu san aikin su ba ne? Su ƙara duba min shi," ta faɗa da ƙarfi. Amma ne ya dawo yana nufar inda take, riƙe ta da kyau ya ce, "Control yourself mana." Kai ta girgiza tana faɗin, "Yana da rai Allah. Kuma yadda shi ku sake duba, loss of impulse ba shi zai tabbatar da cewa ya mutu ba. You have to try your best. Responsibility ɗinku ne ku yi saving rayuwar mutane. It's your duty," ta faɗa tana ƙoƙarin ƙwace kanta daga gare shi. Cike da tausayinta Ammar ya ce, "Duk abin da ke tunani an yi, sai dai wani ikon Allah, amma a binciken da aka yi Haidar ya rasu." Barin wajen Mustapha ya tare da Haidar. Zara kuwa dukar Ammar ta fara yi dan ya sake ta, amma hakan bai sa ya sake ta ba. Ƙoƙarin yin magana take yi amma ta ji idanuwanta sun rufe, bata ƙara sanin inda take ba. To masu sauraro, za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba.
Gigabyte data akan kuɗi ₦225 kacal. Me kuke jira ne? Kawai ku shiga Play Store domin ku sauke manhajar Kankana D Data, inda za ku riƙa sayan data mai sauƙi da aminci. Kankana D Data, ga sauƙi ga inganci. Domin kulla alakar kasuwanci, za ku iya tuntuɓar manajojin kamfanin Kankana D Data akan lambar waya kamar haka: 08167927088. Kankana D Data, sai mun ji ku da alkhairi.